Wato shine ka kashe min 'yata ko? Ka kashe min 'ya. Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Dan ka zauna kana ƴaƴan mutane kana zubar musu da ciki kana kashe musu ƴaƴa. Shine ka kashe min 'ya. Ko?
Hajiya, bai kamata ki ɗora min alhakin mutuwar ‘yarki ba, saboda ita ta kawo kanta ta ce a zubar mata da ciki. Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana nan tana rayuwarta. Don haka ba ni ya kamata ki ɗora wannan laifin ba, ‘yarki ya kamata ki ɗora wannan laifin.
Ai ka fita babban laifi. Ba dan ka fita babban laifi ba, ai da yanzu ni ma ƴar tawa tana raye. Da ka ba ta shawara cewa bai kamata a kai irin wannan ba, sai kai mata nasiha. Kai kanka ka san cewa abin da aka aikata ba ai daidai ba. Allah ya riga ya hana, me yasa ka bata ta yi? Ai ka fita laifi.
Hajiya, kafin gina wannan asibitin, sai da na samu babbar takardar shaidan zama likita a babban jami'ar ƙasar nan. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina ƙalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni. Ni aikina nake yi.
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke ƴaƴa, kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikinsu, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare. Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke ƴaƴa, kake kashe ƴaƴa suna cikin cikin su. Ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na kan rashin ƴata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawaye akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare.
Dakta Sadiq shi ya yi nisa bai rarrabe halak da haram ba. Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko.
Assalamu alaikum. ‘Yan mata, bismillah mana. Shigo rage miki hanya don na kamar rana yayi yawa ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaja. Alhamdulillah.
An baba da Allah kaɗan ya haƙuri fa. Wannan yarinyar da na tsaya da ita ne a unguwar nan take?
Eh, a nan unguwa take.
Okay.
To amma bawan Allah, da ka sani da baka yi mata magana a nan kan titi ba.
To, me yasa?
Domin wannan yarinya kamila ce. Duk faɗin unguwar nan da ita ake kwatance wurin tarbiyya da kamun kai da addini. Ina ganin da zai fi kyau ka bi ta gidansu ka je ka yi magana da ita, ai zai fi.
To na gode baba, amma ina ne gidan nasu da Allah?
Eh to, gidan da kai kwana nan.
Eh, wannan layin ke.
Eh, gidan na farko da kake da yake kallo ka, to shine gidansu.
To na gode baba.
To na gode.
Na gode. Allah ya saka.
Sauka lafiya.
Na gode.
Amin.
Amma ai shekarar nan insha Allah za mu gama makaranta.
Ko Allah Ubangiji ya sa Amira na. Allah ya sa Amira na. Allah ya sa muna raye, Allah ya baki sa'a.
Amin alaikum assalam.
Wa ana salama da Amira.
Waye?
Wallahi wani mutumi na waje, ni ma ban san shi ba.
Ka je ka ce mishi ba zan zo ba.
Ok, to shikenan.
Tsaya kai, je ka ce masa tana zuwa.
To shikenan.
Kai umma.
Haba Amira, mutumin ne zo har gida yana neman ki? Ai mai ƙaunar ka zo har gida yana neman ki, ki tashi ki je ki ga wane ne mana. I haƙuri, tashi ki je ki gan shi Amira na. Maza tashi ki je ki gan shi. I haƙuri Amira, i haƙuri Amira na. Je ki gan shi mana koma wane ne. Alaba da sa'a.
Na sani cewa ba a san ranki kika fito ba. Tunda na san baki san ni ba kuma baki san daga inda nake ba. Amma duk da haka idan dai na bata miki rai, ki yi haƙuri.
Ban taɓa wulaƙanta wanda ya zo ƙofan gidanmu ba. Abin da ya sa ka kaɗa zan na yi fushi saboda ka tsaida ni akan titi ne. Duk namijin da yake son mace, kamata ya biyo ta gidansu domin ya zo ya yi da nufinsa, ba wai ya tare ta akan titi ya faɗa mata ba.
Gaskiya ne, ni ma daga baya na fahimci kuskure na. Saboda ba kowace mace bace take iya magana da maza akan hanya. Kuma na ji daɗi da ke kasance mace nutsatsiya, kamila, mai son kare mutuncin kanta.
Na gode sosai.
Na sani cewa, ko in ce kin sani cewa duk mutumin da ya tako kafansa ya zo har ƙofar gidanku, babu shakka da abu guda ɗaya ya zo, shine maganar aure. To ni ma abin da ya kawo ni kenan. Don gaskiya tun ranar da na fara ganin ki sai na ga babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
A gaskiya yanzu ba zan maka alƙawarin aure ba. Daga kawai ganin ka na yau, kamata yayi in zauna da kai sannan ɗan san halinka.
To ai in dai akan wannan ne, ina ga ba sai an ɗauki dogon lokaci ba. A cikin awa ɗaya zan iya sanar da ke dukkanin abin da yake so ki sani game da ni, in kin bani dama.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Haka ne. Na ji daɗi da kika kasance mace ta gari wadda kuma take so ta auri namiji na gari. Idan kika aure ni, tabbas za ki da na sani ba insha Allah.
To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
To amina. Gode.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Akwai albishir ɗin da nake so na yi maka.
Na'am. Ina sauraron ka, na san ba zai wuce ka ce alkawarin da gwamna ya maka ba.
Baka canka ba. So nake in faɗa maka cewa na samu matar da na gani ina so kuma nake so na aure ta kwanan nan in Allah ya yarda.
Aure ba kace? Kaga da Allah Sadiq, in wasa kake ka dina. Ni na san baka taɓa min magana aure ba. To amma in dai da gaske ne, gaskiya wannan matar ta ƙware wajen kutsa cikin zuciya.
To amma fa ba yadda kake tunani abin yake ba. Ba wai ita ce ta shigo cikin rayuwa ta kwatsam ba, a'a. Ni ne na ganta kuma na ji ina santa kuma na miƙa ƙoƙon bara na har gidansu kuma ta amince da cewa ita ma tana so na za ta aure ni.
Tab ijan. Yadda fa na san ka ko a kula da soyayya ba kai. Amma har kai ne yanzu zaka ga mace ka ce kana so. To gaskiya ko wace ce wannan, zan ba ta sarauniyar kyawawan matan garin nan.
Ko ɗaya gaskiya tana da kyau daidai gwargwado, amma ba kyan nata ne gaskiya ya ja ni ba. Irin shigan da ta yi na mutunci da kuma kamun kanta shi ya fusge ni na je na ji kawai ina santa. Saboda kaga yadda muka saba mu'amala da fitsararrun mata marasa kamun kai, to ya zama dole duk lokacin da za mu yi aure mu yi bincike kuma zaɓi mata ta gari. Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne Sadiq. Yadda muka saba da zubarwa 'ya'yan mutane ciki. Kuma wani abin mamaki ma shine yaran ƙanana wanda ba su taɓa aure ba.
Ni abin yana bani mamaki yadda mata suka lalace haka. Ya zama dole in za mu yi aure mu yi bincike, kar mu auri irin wa'annan.
To, ni dai na riga na yi gamdakatar. Saura kai.
Ta kwanan nan za a ga tawa, ai ni malamar Islamiyya ma zan aure.
Wanzan bai san jarfa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sande mama.
Bismillah. Daga gida ko daga asibitin?
Wallahi ban samu daman zuwa asibitin ba saboda mun yi wani taro ne na likitoci, shine ban samu daman zuwa asibitin ba.
Ya yi kyau, haka ake so.
Amma mama, ya naga gidan naki haka? Ina yar aikin da na turo miki?
Yar aiki ai tun ranar da ta zo ta ce kai ka turo ta, na ce ta koma, ba ta je ta gaya ma ba?
To amma mama, ai bai kamata a ce kin sallame ta ba. Idan da akwai wata matsala ko ba ta miki ba ne, ai da sai ki sanar da ni sai in turo miki wata.
A'a, yar aiki ba abin da ta yi mu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba, ta zubarwa da ‘yan mata ciki. To duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka, ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Wai dan Allah me yasa ma muke biyo maganganun mutane ne? ‘Yan baƙin ciki ne mahasada waɗanda ba sa son ci gaba na. Sun ga cewa Allah ya bani nasara a asibiti na, ba sa son su ga cewa ina samun customers da kuma abubuwan da na ci gaba a rayuwa. Amma idan kina biye maganganun mutane fa, mama, babu daɗi wannan abubuwan wallahi.
Ita maganar duniya fa ba ta ɓuya. Duk halin da kake ciki da duk abubuwan da kake aikata babu wanda baya dawowa kunne na. Tunda kai haka ka gani, ka zaɓi ka ci haram, ka sha haram, ka ɗinka sutura da haram, to ka je ga duniyan nan.
Yanzu mama, har akwai wani abu da zan aikata a duniya nan ki guje ni? Ke ce mahaifiyata ba, duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, har yanzu kana tsammanin cewa kai ɗana ne? Saboda mugun halinka tuntun na manta da cewa kai ɗana ne, kar ka sa in tuna. Tashi ka je, ba na buƙatar duk wani abin da hannunka ya taɓa. Wannan kayan kuma fa?
Kayayyaki ne na wanda ake amfani da su yau da kullum. Shine na zo miki da su, na san kina da buƙata.
Ina da buƙata amma ba zan karɓa ba. Gara duk wahala in je in ci halak da gumina. Ka ɗauki kayanka ka tafi da su, ba na so.
To ka sani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce, ba a bar saye da siyar ba. Dr. Sadiq.